Ba da zuwa Malam Ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya baka.
Ni da sunan Tabaraka Allah kaliki.
Allah amin.
Zan yi waƙe akan wani bawa haziki.
Allah amin.
Rabbana ka daɗa mana
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halice mu, ya raya mu, ya ba mu ƙoshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu musulmi masu ƙauna ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu a wannan ɓangare na harkar bincike akan itatuwa da ganyaye da furanni, har ma da abincin da muke ci, ta yadda za a sarrafa shi ya zama magani. Yaya za a sarrafa ganye iri kaza, ko ciyawa iri kaza, ko haki iri kaza, ko kuma kayan marmari iri kaza, yaya za a sarrafa shi ya zama magani akan rashin lafiya na gangar jiki, ko rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, ko rashin lafiya na jijiya, ko rashin lafiya na mutuwar ɓarin jiki, ko rashin lafiyar da ke da alaƙa da shafan aljanu, ko sihiri, ko sammu, ko farfadiya, ko kuma taɓin hankali, kai har ma da abin da ke da alaƙa da harkan shaye-shayen kayan maye, ta'adil muhaddarat. Yaya za a yi a daina? Ya za a yi a tuba? Ya za a yi a rubuta dukkanin anwa'ul muhaddarat? Yan uwa, wannan shine abin da muke ba da gudunmawa a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, hatta rashin lafiya da ake yayatawa a duniya ana cewa ba a warkewa, to mu dai anan muna ba da magani kuma a warke. Wannan ko shi sa manzon Allah alaihi salatu wasalam yake cewa likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Inna Allah ta'ala la yunzil da'an illa anzala lahu shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba face ya sauka mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda isan maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Yan uwa, cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, babban ofishinmu a cikin garin Kano yake. Muna nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama. Muna nan kusa da masallacin Juma'a. Kai dai kurum ka zo ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo, kuma ina sarkin malamai garkuwar matasan Najeriya, wato ni kenan, sunana Abdullahi Idris Muhammad. Bayan Allah, ka zo ka gana da ni a matsayinka na mara lafiya, ka zo ka gana da ni a matsayinka na mai yin tambaya, ka zo ka gana da ni a matsayinka na mai yin ziyara. Bayan Allah, har ila yau muna ba da magani, muna ba da agaji, muna ba da gudunmawa akan rashin lafiya kowane iri. Amma ni idan kana bukatan ganawa da ni, bawan Allah, ni a karan kaina, to sai dai ka taho nan garin Kano, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, ka ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, ina buƙatar ganin sarkin malamai garkuwar matasan Najeriya, domin a baka magani akan dukkanin abin da ke damunka na rashin lafiya na gangar jiki, rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, rashin lafiya da ke da alaƙa da shafan aljanu, sihiri, sammu, farfadiya, taɓin hankali, rashin samun aure ga budurwa, rashin samun aure ga bazawara, rashin samun haihuwa ga uwar gida, rashin samun haihuwa ga amarya, rashin ƙarfi a gurin magidanci, ƙarfinka ya tafi, ba ka iya gamsar da iyalanka, ba ka iya taɓuka komai a cikin gidanka. Kuma dama an ce min haƙƙin zauji an takafihi zaujatuhu, haƙƙi ne na kowane miji matarsa ta gamsar da shi, hatta la yanzura ila gairi hafi kharijil baiti, ta yadda ba zai ga wata matar a waje ta burge shi ba. Ita ma matar min haƙƙin zauja an ya kafiha zawjuha, haƙƙi ne na kowace mace mijinta ya gamsar da ita, hatta la tanzura ila gairihi fi kharijil baiti, ta yadda ba za ta yi sha'awan wani namiji a waje ba, tunda mijinta ya gamsar da ita, ya ƙosar da ita ta ɓangaren mai almu'amala jinsiya. To wannan rauni da kan damu magidata a sanadiyar cutar basir, a sanadiyar ciwon siga, a sanadiyar ciwon hawan jini, a sanadiyar alƙalƙun nafsi, shine depression ko kuma psychological problem, damuwa ne da gobe, duka muna ba da mafita a nan cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah.
Jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne, Rabbana ya
Bincikenmu da nazarinmu duka a cikin Alkur'ani da hadisi ne.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimin illa khasara. Mun saukar daga alqur'ani abin da yake waraka ne, rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa tadawu ya ibadallah fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an ila anzalahu shifa. Ku nemi magani mana ya ku bayin Allah, ku sani Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar mata da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Wannan shi yasa a kullum muke cewa a daina yayatawa wai akwai cutar da bata da magani. Sam sam ba haka ba ne. Likulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Har ila yau al-Imam al-Ghazali Hujjatul Islam yana cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Duk wata ciyawa ko wani haki da ka gan shi a doron ƙasa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki. Kowace irin ciyawa ko ai yan kwanakin baya na sha nuna mana hakukuwa iri daban-daban, kayan marmari iri daban-daban, ganyaye iri daban-daban da yadda za a sarrafa su su magance cuta. Daga ciki ko har da al'amradul qasiya, cuta mai wuyan sha'ani, al'amradul muzmina, curuka wanda mafi masu dogon lokaci wanda ba warke ba, sai mu sarrafa ganyaye da itatuwa da hakukuwa a samu magani, bayan Allah kuma a samu lafiya da izinin wa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, akwai maulanmu Shehu Ibrahimu Inyas radiyallahu ta'ala anhu, babban malami, waliyin Allah, mujaddadi na addinin musulunci, yake cewa iza rumta shurba shayi fasharibu ahadaran wa na'imhu bin na'ana sukar fa qalila. Bawan Allah, idan kana so ka sha shayi to ka sha koren shayi, shine green tea, shine ataye, wa na'imhu bin na'ana, amma ka hala shi da ganyen na'ana, sukar fa qalila, sukari ya zama dan kankani, in ji Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, dukkanin abhasu dibbiya, duk wani bincike na kiwon lafiya, dukkanin abhas na ɗibo sha'abi, bincike na harkar kiwon lafiya a likitance irin na itatuwa da ganyaye, ya tabbatar cewa duk mutumin da ke hada a shayul ahadar, shine green tea da kuma nana, zai tsira, zai kuɓuta min mu'azzamil amradi, akan mafi yawa yawan ciwurwuka. Kai hasali ma idan kana amfani da wannan haɗi da Shehu Ibrahim ya ba da, zaka samu prevention, zaka samu garkuwa da wiƙaya da izinin Allah subhanahu wataala. Yan uwa, akwai al-imamul akwai Shehul Islam ya Ibn Taymiya yake cewa wa annal amala bi hadha ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na ɗibo nabawi farilla ne kuma wajibi ne ala kulli man ta'allamahu, akan wanda ke da ilimin. Har ya ce iz annahu bi musabati igasatil malhuf, wannan aikin kaman ceto da agaji ne ga wanda bala'i ya same shi, wa nusratul mazlum, ceto da agaji ne ga wanda aka zalunce shi. An zalunce ka an maka sihiri, an zalunce ka an maka sammu, an zalunce ka an maka kulumboto, wa zai taimake ka? Sai wanda ke da wannan ilimi. Ai yanzu idan kuna kallon mu za ku ga yadda muka yi artabu da wani shaidanin aljani wanda ya shiga jikin wata amarya. Amarya ce za a ɗaura mata aure. A ranar ɗaurin aurenta, da ita da 'yan uwanta 'yan mata sun je kogi, kogi da yake ƙauye ne, ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, wai a nan wannan aljanin wai ya ganta. Wannan aljanin da muka nuna muku yanzu, wai a nan ya ganta ta caɓa ado, wai sai ya ji na santa. Tun daga rana kuma ya shiga jikinta, shikenan ya hana ta zaman lafiya da mijinta, ya sa mata ciwon kai madawwami, ya sa mata ciwon mara matsananci, ya hana ta sakewa a matsayinta na amarya, har ma cewa yake wai ya so ya hana ma ɗauran auren. To dama yan uwa, mafi yawan yan mata, mafi yawan yan matan da za a gan sun zama budurwa ya shekara 25, shekara 30, galibi duk shiɗanun aljanu ne, amma iyaye ba sa ganewa, su iyaye ba sani ba. Saboda yan uwa, kuka na hawaye ko kuka na sauti?
Kuka na hawaye duka, ba wanda ba ma sa ta.
Shi kuma sai mijin sai ya harzuka?
Ya hasala.
Ya hasala. In ya hasala sai ya yi me?
Ce ya ɗau mataki ya riƙa dukan mu, ya riƙa dukan mu.
Ita yake duka? Ita yake duka?
Eh, wani a gana haka da muke ma shi ne muke da mai rashin mutunci da wulaƙanci kala da kala. Muke mai abubuwa da dama.
Sai ku yi ta masa rashin mutunci kala kala saboda kun ga yana hasala.
Mu muke sa zuciyar shi na hasala a kanta.
Au, shi kansa To na gane.
Ya baki ya rabu da ita ne kawai. Mu ya rabu mana Ya hasala.
Shi kansa kuke sa shi hasala. Dan ya sake ta.
Dan ya rabu da ita.
To sai ya yi mai shi kuma?
Mun sha shi ma yin har sallah ya ce zai rabu da ita ɗin. To dai abin da gashi nan baya samu dama da zai rabu, kamar za a rabu a bayi na baya yiwuwa.
Kamar zai saka sai ya fasa?
Ya ki saka shi kuma a dawo.
To shikenan, na ji Musa, banda wannan kuma sai me kuke masa?
Muna rashin kunya.
Na ji rashin kunya, da kuma me?
Ba na jin magana, baya wani
Ba ta jin maganarsa. To sai kuma me?
Ko waye baya so mu ɗauka, baya so mu ɗauka.
Ko maganar kowa ko na iyayenta?
Duka mu muke hana ta ɗauka.
To shikenan, banda wannan fa, kuna hana mijinta ya sadu da ita?
A wani zubin da haka nan muna rage kunya.
Ku ɗauki mata ni'ima?
Wani zubin kawai aka ɗauka rage mata ni'ima.
To da kuma me banda wannan, sai me kuma?
Muna da abubuwa da dama.
Kuna taɓa dukiyar mijin?
A'a.
Ba ku taɓa dukiyarsa? Kasuwancinsa ba? Ba ku taɓawa?
Ya rabu ne da shi a gida kawai.
To tsaya Musa, Na ji shi kenan.
Rashin mutunci.
To ita bayan ka shiga jikinta, ita wannan sunanta?
Aisha.
Sunanta Aisha. Kai kuma Musa ko? To na ji kuna yi wa mijinta rashin kunya, kuna masa rashin mutunci, ku sa ta kuka ko? To ita kuma me kuke sa mata a cikin jikinta?
Muna sa mata ta rinka jin zuciyarta ta yi baki kawai, tana so ta bata wa mijinta rai, da zuciyarta ta fi baki. Sannan muna sa ta tana da yawan son jama'a. Wani zubin kawai ya ka sa ta kuna tare da ita kawai sai kuna zaune kuna zanne kuna zantawa da ita kawai lokaci ɗaya za ka ta haɗe maka rai, ta haɗe maka fuska, ta tafiya ta wani waje ta kama ta zauna kamar tana jin haushin ka. Wannan mu ne muke sa ta, ba kowa ne ba.
To kun sa mata ciwon ciki?
Muna sa mata ciwon mara.
Ciwon mara da ciwon kai ba?
Ciwon kai yawa da mara da kai da ƙirji duk mu ne.
To sai me kuma kuke mata banda wannan?
Shi wani zubin muna kumburi wannan jiki nata ba jikinta ne ba, mu ne muka kumbura ta, ba jikinta ne ba. Kafafuwan tana kumbura ba nata ne ba.
Akwai kumburin yanzu?
Akwai kumburi a kafafuwan ta, amma ba mu muka sa mata su.
Ba jikinta ba ne wannan? A ji hana nan.
Ba nata.
Ba nata ba ne? To kai Musa, shekaru ka nawa a duniya? Shekarunka a duniya tunda Allah ya halicce ka?
Na yi shekaru da dama.
Nawa?
Za su kai 50.
Shekarunka 50. To kai yaro ne kenan. Yaro ne ma kai. Kana da aure?
A.
Baka da aure? To ku nawa ne cikin jikinta? Ku nawa ne?
Mu biyu ne.
Da kai da wa?
Ni da Ibrahim.
Ibrahim, ku duk maza ne ku?
Duk maza ne.
Ibrahim yana ina yanzu? Yana cikin jikinta? Ibrahim yana nan? Ku zo ku same mu a matsayinku na marasa lafiya, ku zo ku same mu a matsayinku na masu neman taimako, ku zo ku same mu a matsayinku na masu neman agaji. Babban ofishinmu, yan uwa, a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Ɗorayi, ƙarshen waya, Ɗorayi Ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a. Ku dai kurum ku ce ina ne cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kazalika a cikin garin Kano, in kun je unguwar Badawa, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo kusa da gidan Dallatu. A cikin garin Kano, in kun je unguwar Gama, a nan Gama A kusa da makarantar Sasif, nan ma akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. A cikin garin Kano, in kun je Rijiyar Lemo, a jikin ofishin 'yan Hizba, daura da gidan Nasiru Ahali, akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Bayan Allah, a cikin garin Katsina, in kun je Kofan Kaura, a nan kan titin Shara 5, muna nan daura da farin masallaci, akwai cibiyar Dan Fodiyo. A garin Dutse akwai cibiyar Dan Fodiyo akan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. Bayan Allah, a garin Jalingo da ke jihar Taraba akwai cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center, muna nan kan titin AA Kasa kusa da gidan Dr. Jalo Jalingo, a nan gidan Mustapha na Maske wanda yake kusa da makarantar Muhammadu Tukur. A garin Gusau muna nan bayan Dan Turai Primary School, Sokoto Ƙofar Atiku, daura da gidan Malam Aliyu gidan Kanawa. Haka ma cikin ƙasar Nijar, a nan gidan Sayyida Zahra, wata unguwa mai suna Orange Plateau. Bayan Allah, duka wannan gurare muna ba da magani akan rashin lafiya kowane iri, akan cuta kowace iri, akan jinya kowace iri. Bayan Allah, zan dakata a nan. Masu neman saduwa da mu a same mu kawai a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center ko a kira nambar waya kamar haka. Akwai 08035596017 da kuma 08023633128 da kuma 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center, sarkin malamai kuma garkuwan matasan Najeriya baki ɗaya. Nake cewa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jinjina a gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.